Sandar makauniya kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana family ɗinmu ba haka suke ba. Na fi ka sanin komai tunda na fi ka zama. Kai ko 'yan gidan nan ba kowa ka sani ba, amma ni na san kowa. Akwai babban matsala. Dafe kansa ya ce, Raiha, ki ma lokacin kina da matsala fa. Wai na ruwanki da damuwar wasu ne? Ki ji da kanki mana. Miƙewa ya ce, haka kawai ina cikin farin ciki na kin zo zaki bani damuwa? Ni ina shawartar ki, ki mance da kowa da komai. Idan kina so ku zauna da lafiya da daɗi. Tunda ya nuna min da kallo, ya nuna min baya so, kin ga? Sake yin maganar ne? Haihuwa sama ya bar Raiha wurin bin sa da kallon takaici, tana share hawayenta a fili tace, insha Allahu sai na gyara komai. Ni ba zan bari hakan ta ci gaba da faruwa ba. Ko da kuwa zan rasa raina ne. Ta ida sa da shishshekar kuka, murya ta cike da rauni. Wannan kenan. Ahmad yanzu abubuwa sun masa yawa, ko lokacin Hafsat ma ba shi da ita. Ita kuma Hafsat sai ta damu da hakan, ta kasa samun mafita. Tun farko da ta san haka zai kasance da bata yadda ta ƙarfafa masa gwiwa yayi siyasar nan ba. Tunda ba shi da ra'ayi, amma yanzu mutane sun cusa masa ra'ayi, ya fi damuwa da damuwar mutane akan tata. Shikenan baya zama. Bayan wasu 'yan siyasar da yawa kullum suna cikin raba da AC suna hutun su. Sai dai su tura 'ya'yan talakawa suna wahala da su, idan sun ci kuma su mance da su. Shi kuwa Ahmad Mahmud ne a baya da kansa da aminsa da amininsa Usman Ishaq da mutanensa suke komai tare. Su kansu mutane mamakin suke domin sam Ahmad ba shi da girman kai irin na sauran 'yan siyasar ƙasar nan. Kai da fata yake bin sa domin ganin jiharsa ta ci gaba. Kullum kuma cikin addu'ar mahaifiyarsa yake ya zama kadangaren bakin tulu, kainuwa da shan Allah, ɗaya tamkar da dubu. Alhaji Ahmad Mahmud mai abaya kenan. Kwarjini, kamala da dattako ya taru ga matashin ɗan siyasar mai kimanin shekaru 40 a duniya. Kyakkyawa mai kwarjinin mutane, mutane na ƙaunar sa haƙƙo. Yanzu haka zaɓe bai wuce kwana 2 ba za a gabatar, sosai suke yin yaƙin neman zaɓen ƙauyuka da birane. Ga Alhaji Sani, gwamna mai riƙon ƙwarya, sosai yake ba da gudunmuwa akan zaɓen, babu hasada bare ƙyashi. A ɓangaren sa Alhaji Tafi da ma batun haka yake, domin sosai suka mayar da hankali na ganin sun ci zaɓen nan. Babu abin da yake fata da buri ganin ya mallaki jihar sa a matsayin gwamna mai ci. Duk wani fata da buri sun ɗaura sa a wannan zaɓen, domin kallo suke ma kamar sun ci zaɓen ma sun gama. Sun zuga kayar da wannan gwamnati da take a halin yanzu. A ranar da za a yi zaɓe sosai abin zai ƙayatar da kai sosai, saboda an samu tsaro sosai, duk wani abu da zai tayar da hankalin jama'a an toshe. Sai hada-hada ake, burin kowa ya amshi wannan farar doguwar takardar da jam'iyyoyi ke kai domin samu ya dangwala wanda ransa ke so. An ja layi dogo reras, na maza daban na mata daban. Yadda abin ke tafiya zai ƙayatar da kai sosai. Haka suma masu gudanar da al'amuran zaɓen duk suna zaune, kowa yana abin da ya kamata. Da haka ake ta zaɓen. Ɓangare guda kuwa wasu mutane a ɓoye suna ba mutane kuɗi da niyyar su dangwala jam'iyyar hamayya ta PRP. Kusan mutane da kuɗi, duk wanda aka bawa amsa yake. Abin da ke zuciyarsu shine kawai dai ban sani ba. Suna dangwala PRP ɗin ko kuma ANPC ko kuwa wata jam'iyyar daban. Ni dai an hana ni gani, duk wanda zai yi dangwala shi kaɗai yake zuwa, bare na samo rahoton wanda suke dangwala mawa ɗin. Habu ne yake ta shiri zai fita, Azara ta zo gaban sa zauna tana kallon abubuwan da yake ta shirya mu. Sosai take kallon sa tace, Habu, wai shirin me kake yi ne haka? Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, Zara, an jima kaɗan za mu fita ne domin sace akwatunan zaɓe na jam'iyyar ANPC. Da zarar an kammala guri-guri mabambanta aka tura kowanne daga cikin mu. Ni ne zan sace na wannan anguwar. Zuba masa ido tai kafin ta gyara zama ta ce, haba Habu, wai menene amfanin hakan ne? Me yasa 'yan siyasar da suke amfani da ku sannan ku kuma ku saboda wasu 'yan ƙalilan ɗin kuɗi da suke baya ku yanzu? Da zarar kuma an yi zaɓe shikenan sun manta da ku. Me yasa ba za ku yi kan karatun ta nutsu ba? Suna amfani da ku suna jefa rayuwarku a cikin haɗari, nadama da dana sani. Shiru ya sannan ya ɗago a hankali ya ce, kusan haka ne maganar ki, amma kuma ya muka iya tunda mun riga da mun amshi kuɗin su. Kawai ki basar a bar magana. Ta ce, haba Habu, ba fa zai yiwu ba. Sosai yake kallon ta da kalar tata ƙarfin halin. Ta ce, ina so duk waɗanda za su yi aikin nan to ka je ka kira su, akwai wata magana da zan muku. Ba musu ɗauki waya sai kira duk wanda za su yi aikin tare. Kusan awa guda sannan dukkanin suka taru. Wani tsalha ya ce, wai baba, me ke faruwa ne? Kan san fa muna ta shirye-shirye akan harƙallan nan ko? Ya ce, kar ka damu baba, ku zauna ku je. Bayan kowa ya zauna, Zara ta fito bin su ta da kallo cikin mamaki. Isuhulle ya ce, baba, wannan mata mazar kuma fa? Ta ce, kada Allah ka bakinka. Da sauri ya ciro addarsa ya ce, ki bin iskanci yanzu in sassara ki. Habu ya ce, haba baba, yarinya ce bata ce fa, rabu da ita. Zara ta ce, wai ka san ni wace ce ma? Duka suka bi ta da kallo. Gyara tsayuwar ta ta ce.
Ni ɗayan da kuke gani na babban mutum ne zai aure ni. Na yi alƙawarin idan na aure zan ba ku kulawa, zan samar wa kowannen ku daga cikin ku aikin yi. Idan dai har za ku haƙura da sata ƙuri'un mutane akwatin zaɓe za ku je ku yi a yau. Nan fa ihu da tsalle sai zage-zage suke yi. Isu ya ce, wannan rainin wayin har ina? Mu tsaranki ne ko an faɗa miki babu da abin yi ne? Kasa cewa komai ta ganin sai masifa suke yi. Fita waje ce duka suka biyo bayanta daidai tsayawar motar su Ahmad. Shi da Usman duka suka fito da sauri ganin yan sara suka da suke baya suka biyo ta. Tana ganin Ahmad ta saki murmushi da sauri ta ƙarasa gaban tana tsayawa. Tana murmushi, su ma duka suka tsaya cak suna kallon ta cikin gadara da iko ta ce, me na faɗa muku? Nuna Ahmad ta ce, kun ga wannan babban mutum ne, yana da kuɗi sosai. Idan kuka fasa ƙudurin ku to shi zai baku aikin yi da kuɗaɗe domin ku gyara rayuwarku. Na yi muku alƙawarin bayan aurena da shi za ku sha mamaki, sai kun zama abin alfahari. Daga Ahmad har Usman sakin baki suka suna kallon ta cike da mamakin jin faracinta. Su kuwa abokan Habu murmushi suka fara da sarawa Zara. Kallon Ahmad ta kuma ta kau da kai da sauri idanuwanta ƙasa ta ce, ai haka ne ko? Ta faɗa ƙirjinta na buga saboda kar ya gwasale ta. Zai magana Usman ya riga shi da cewa, magana ta haka ne kuma ni na baku tabbaci. Wani sanyi Zara ta je na yayin da suka fara ihu da cewa sun fasa, suka shige gidajen suka shige gidan su Zara domin su jira zuwanta. Ta musu ƙarin bayani akan komai. Ahmad cikin fushi da takaici ce, baki da hankali, kin san ko ni waye ke wannan magana? Ta ce, kai haƙuri don Allah, ni ban faɗa da wata manufa ba, ina so su yarda da ni ne kawai domin su bar ƙudurinsu. Cikin ɗaure fuska da masifa ya ce, ƙudurinsu na banza da wofi, wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Ta ce, am katse ta yi min shiru sakarya kawai da ƙiƙiya kawai. Ya wuce mota, hawaye ta ji na bin kuncinta. Usman ya ce, ki haƙuri Zara, komai zai wuce, amma me yasa kika ce musu haka? Ta ce, wai an sa su satar ƙuri'ar zaɓe ne, wai ba a so mai abaya ya ci kowa, shine aka ce su je su sace. Ni kuma na ce idan ba su sace ba zan ba su aiki saboda arziki da mulki zan aura. Ba su yadda ba suka biyo ni, shine na haɗa su da ku na ce haka. Sosai yake kallon ta kamar idanuwansa zai faɗo. Ya ce, kin san waye mai abaya? Girgiza kanta alamar a'a. Ta ce, ni ban san shi ba fa, na dai san yana takarar gwamnan jihar nan ne. A jiya zuciya ya sake ya ce, haka ne, abin da kika kin kyauta sosai kuma tukuicin ki mai tsoka ne. Ta ce, wannan irin tukuici kuma? Zai magana Ahmad ya bango ƙofar motar aka sai fito. Kaga malam, idan ba za ka shigo ba zan wuce. Usman ya ce, Zara ki koma gida. Hannu ya sa aljihu ya ɗauko wasu kuɗi masu yawa ya ce, wannan kuɗin ki ki raba matasan can, sannan ki ba su tabbacin za su samu aikin yi. Kar ki ji komai, idan na samu lokaci zan dawo. Har zan shiga mota ta ce, tare za ku dawo da shi? Murmushi ya ce, shi wa? Ƙasa ta da idanunta tana murmushi, shi ma cikin dariya ya ce, kar ki damu, tare za mu dawo. Cike da murna ta shiga gida. Direba ya ja su suka bar unguwar saboda takaici Ahmad ko magana ya kasa yi. Idan ya tuna abin da Zara ta ya ja tsaki ya furta, jahila kawai. Usman na jin sa amma bai tanka masa ba. Ganin kuɗin da Zara ta raba musu suka ƙara yarda tabbas shi ɗin ne za ta aura. Wanda daga cikin ya ce, ni fa mutumin nan gai nake yi kamar Ahmad mai abaya ne. Suka ce, kai baba, suka ce baka da ido, me zai kawo mai abaya wannan anguwar? Kar ka mance da matsayinsa mana. Da haka suka banzatar da zancen domin ba sosai suka kalle sa ba, kuma sun yi shaye-shayen su ne ba lallai su gane ba. Da haka wannan taron ya watse. Zara ta shige ɗaki tana jin farin ciki sosai take jin Ahmad a cikin zuciyarta. Murmushi take da ta tuno fuskarsa, da haka ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallah. Bisu ta fice ita kuma bayan ta sha hakan ta sha kankana da lemu da ta siyo ta gyara kwanciyarta don bacci take ji sosai. Zara, Zara, Zara ta, me yasa kika bari wannan mutumin ya shiga zuciyarki? Kin san ko shi waye kuwa? Zara ta, me yasa kwana biyun nan kika mance da ni saboda tafiyar da ne? To ga na dawo gare ki Zara ta, kuma babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da ke. Muryar Hisham ta ji cikin masarrafar sautinta yana faɗa cikin sautinsa mai amsa kuwa da sauri ta fara waige-waige.
Tsaye ta gan shugabanta cikin rayan murya ta ce, Hisham. Zauna yayi gefenta ya ce, eh ni ne Zara ta. Dago ta zuwa jikinsa ya hura mata iska a fuska ya ce mata, me yasa kika bari wani ya shige zuciyarki? Kin san kuwa zan iya kashe shi? Zara ta cike da tsoro ta ce, waye ya shiga zuciyata? Cikin murya mai ƙaraji ya ce, Ahmad. Kallon sake ta ce, waye haka din wanda zuciyarki ke raya miki son sa Zara? Ki fita harkarsa idan ba so kike yi ba wani abin ya same sa ba. Ƙwace jikinta ne daga nasa ta ce, wane ne kai? Me kake nufi da ni ne? Ya ce, Zara, har yanzu lokaci bai yi ba, amma ina so ki sani ina son ki kuma ni zan aure ki. Ta ce bata yadda ba.
Ya za a yi hakan ta faru? Shi yasa kenan ka zo kana min barin kuɗi ko har da bani kuɗi? To bari ka ji, bana son ka kuma har abada ba zan taɓa son ka ba. Na tsane ka, Hisham. Da ƙarfi ya rintse idanuwansa sai kuma ya ɓace ɓat. Sai ganin ta ɗakin ya juya mata. Dafe bango, dafe gado tai tana juye-juye tana zara idanuwa cike da tashin hankali domin bata taɓa ganin irin haka ba. Ƙofar window sai bugawa take da ƙarfi yayin da iska ta tashi mai tsananin ƙura duk a cikin ɗakin. Zuwa can ta ga wata mummunar halitta ta bayyana, da sauri ta rintse idanuwanta tare da sakin wata gigitacciyar ƙara. Tana buɗewa ido ta ga wannan halitta kusa da ita. Ƙanƙame jikinta ta yi tare da sakin kuka cikin murya mara daɗi. Ta ji ana faɗin, "Dole zaki so ni, ni zan sa miki sona cikin zuciyarki, tunda saboda silake na shiga wannan mummunan halin da nake ciki." Sosai jikinta ke rawa da kyarma a cikin wani irin baƙon yanayi da bata saba riskar irinsa ba. "Zara, Zara!" Hanne ce ke tashinta daga bacci gani yadda take zufa da fuzge-fuzge. Tana farka ta kankame Hanne tare da sakin kuka sosai. Jikin Hanne ya saki ganin irin kuka da take yi, ta ce, "Zara, lafiyanki kuwa? Me ke faruwa da ke ne?" "Hanne, ba ni da lafiya, ni dai bana son ina kwana ɗakin nan ni ɗaya." "To idan baki kwana ke ɗaya, ke da wa zaki kwana? Fisu dai ganta lalliya ce, ba kwana gida take yi ba, amma idan zaki dawo ɗaki na ne, to shi ɗin ma sai ki dinga kwana a ƙasa don ba za ki hau min gado ba." Zara ta ce, "To sai mu kai Musa ina?" Cikin masifa Hanne ta ce, "Sai ki kai shi duk inda kika yi niyya. Na ɗauka ubanki ne, me damuwarki da hakan?" "Haba Hanne, ke sai ka ce ba mutum ba, to gara na haƙura na ci gaba da kwana a nan ɗin." Hanne ta ce, "Daman ke fa bayan abin arziki da ke, to daga taimako kya ji da shi kuma." Ta fice wata jiki a sanye Zara ta tashi ta fita. Bayan ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta koma ta kwanta cike da zulumi, kamar kuma an tashe ta sai ta tashi ta fita. Hisham zaune cikin motarsa, gurin ta ƙarasa tare da buɗe motar ta shiga. Kalanta ya ce, "Kin sauya ra'ayi kenan ko?" Kasa magana ta ya ce, "Ina so ki sawa kanki, ina so ki sanarwa da babanki da mamanki da yayyinki cewa kina so na. Ni da kaina zan zo gidanku neman aurenki. Ina so ki amince, idan har a gaban su kika ce baki so na, wallahi sai kin ga abin da zai faru." Yana ga faɗi ya miƙo mata wata leda. Ba musu ta amsa ta fita ta nufi hanyar gida. Za ta shiga kenan ta juyo. Babu Hisham, babu motarsa. Waige waige take domin ganin hanyar da ya bi, amma babu kuma inda wucewa dole ta gansa domin hanyar da tsayi bai isa a ce har ya fita ba. A da san bata tsoro, amma yanzu ta fara jin tsoro a cikin zuciyarta, zuciyarta tana karyewa. To ko da Musa ya dawo ta kasa sanar masa da haka, bata faɗa Hanna ba. Buɗe ledar da ya bata ta ga kaza ce da lemun kwali. Duk santa da cin kaza kasa ce ta. Hanna uwar kwaɗayi ta gani sai da ta ce. Ranar bata je gurin aiki ba, haka ta wuni kwance. Da yamma jin yunwa za ta mata lahani, ta fita shagon Bala sayan abin da za ta ci. Kawai sai ganin Sef ɗin wanda take zaton Hisham ne, da sauri ta ƙarasa. Dama neman wanda zai aika kiranta take yi. Ya ce, "Yawwa Zara, kamar kin san kiran ki zan aika aikuwa." Ta ce, "Hisham, ka dawo ne?" Duban ta yake da mamaki ya ce, "Ai yau ban zo ba tun da ranar nan da na zo ɗin nan dai." Zaro ido ta cike da kaduwa domin sak shi ne ta ce, "Amma kai waye idan ba Hisham ba?" Ya ce, "Ni suna na Sef. Ina sake sanar miki." Hawaye kwance a fuskar ta juya gida da gudu tana kuka tana kiran sunanta. Kiran sunanta yake amma ko juyowa ba ta yi ba. Ayo ya so gwada sa'arsa, gashi ta gudu, kuma cikin satin nan yake son koma England. Sai dai alƙawarin tunda ya ji yana sha'awar ta, dole sai ya ɗanɗana zumata. A wannan tunanin ya wuce. Zara kuwa ranar haka ta wuni sukuku, gashi san bata cikin kwanciyar hankali. Yini guda babu abin da ta ci, tunanin ta zalluminta dare yayi Hisham ya zo gurin su Musa, ya zo gurin su Musa ta shiga, ya zo gurin su Musa ta shiga uku, yaya za ta yi? Ahmad ya faɗo mata a rai, da sauri ta lumshe hawayenta, lumshe idanuwanta, hawaye na zubowa. Tabbas ta yarda ta faɗa son wanda bai ma san tana yi ba, son masa wani ƙoshin wahala. Shigowar Fisu ya sa ta ɗago idanuwanta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.